وقد عمل العبيديون على إخلاء الساحة من العلماء. Haƙiƙa waɗannan Ubaidawa 'yan Shi'a sun yi ƙoƙarin ya zama fage na malanta sun shafe shi, ya zama babu wani malami, bitarghib, ta hanyar kwaɗaitar da mutane, wa dammihim fi da'awatihim, da saka su a cikin da'awarsu. Ina fata an gane. Duk inda aka san malami sai a kira shi, a lallashe shi, a ja hankalin shi, a nuna mai roman da zai samu. Ina fata an gane. Kun ga sai a waye gari kenan a fagen da'awa ta bayyana aƙida ta gari da zaluncinsu babu wani mai wa'azi kenan. To kun ga wannan hanya ce ta me? Ta lalama da lumana da shafa zuma a baki. Au bitarhib, ko kuma ta hanyar firgitar da mutane, hatta yasquta al'amma, yadda aka firgitar da malamai sai jahilai sai su faɗi, sai su ji tsoro. A ga an kama malami, babban malami, an kashe shi, an yi mishi tsirara, an ɗora gawar shi kan jaki, ana yawo ana wulaƙanta gawar shi, ana dukanta, ana watsa mata toka. To me kake tunani jahilai za su yi? Kun ga sai su firgita ko? To waɗannan suna daga cikin salo da suka bi. To amma su kuma malaman sai suka cije. Dan an kashe wancan, wancan ba zai ji tsoro ba. Dan an kulla wancan, wancan ba zai razana ba. Sakamakon wancan da aka kashe wancan bai razana ba, to wancan da ya tsaya ƙwaya ɗaya ana taɓugawa da shi, sai zama ya riƙe imanin waɗancan jahilai da ikon Allah, sai zama jahilan ba za su ja da baya ba, don har yanzu akwai malamai a sauran fage. Jama'a, kuna fahimtar yadda ake yin abin nan ko? To matasan ahalis sunna, muna son ku ji wannan tarihin. Waɗannan ula'ika aba'i faji'ini bi misli, waɗannan su ne iyayenku, waɗannan su ne kakanninku, waɗannan su ne salafus salih waɗanda kuke koyi da su, waɗannan su ne mutanen arziki. Ula'ika hum khairul bariyati, su ne abeban koyi, waɗanda kama wasu malaman, ɗaura wasu malaman, kashe wasu malaman, karkatar da wasu malaman za su yi wa gwamnatin zalunci ba za ta sa su su bi ba. Sai a samu wasu sun ragu a cikin hanyar da'awa. Sakamakon haka sai a riƙe imanin mabiya. Amma aka waye gari babu ko ɗaya, duk an kwashe su an tafi da su umara, duk an kwashe su sun raka gwamna wankin Ka'aba, duk an kwashe su an tafi ji an je taro, to me zai faru? Sai zama babu kowa a fagen da'awa. Sakamakon haka maɓarnata sai su yi abin da za su yi. Na haka kun ji salo na farko da malamai suka ɗauka shine ne cijewa, kafewa akan gaskiya, da sara da sassaƙa ba zai hana gamji toho ba. Kisa, ɗauri, wulaƙanci da duk wani abu ba zai sa a waye gari a buɗe fagen malanta a gaba kowa ba. Kun ji salo na farko da malaman ahalis sunna suka ɗauka a wannan lokacin. Kuma wannan salon na gaba sai mun tsawaita ba. Mun karanto irin yadda muka ji malaman aka rinka kashe su. Mun ji irin yadda za a kira malami za a kashe shi, a ce in yana so za a yafe mishi, amma ya dawo ya bi kaza, za a bashi mukami, ya ce a'a. A kama shi, a ɗaure shi, ana azabtar da shi a rana, yana ihun ƙishirwa, amma yadda ya mutu da ƙishirwar, ba zai yadda ya karɓi ruwan gurinsu ya sha saboda ya bi aƙidarsu ba. Wannan irin cijewa da malaman sunna suka yi ya taimaka an samu jahilai sun tsaya akan addini na gaskiya. Jama'a, kun ji salo na farko. Thaniyan, na biyu, qata al-ulama jami'a mu'assasati daula al-ubaidiyya. Malamai sai suka yanke alaka da dukkan wasu ma'aikatu na gwamnatin Ubaidawa 'yan Shi'a. Fala yahtasimuna ila qada'ihim. Malamai ba sa karɓa alƙalanci, ba sa karɓan aikin alƙalanci, ba sa nema, in an ba su ba sa karɓe. Kun ji mataki na biyu da malamai suka ɗauka, shine yanke alaƙa gaba ɗaya. Babu alaƙa gaba ɗaya, sai suka yanke kowace iri. Wa baraza fi hadha al-amal al-jalil al-allamatu al-faqih Abu Yusuf Jalabatu ibn Hamud ابن عبيد ابن عبد الرحمن الذي قاطع العبيديين علانية في أول خطبة. Na fata an gane ɗan rage. Malamin da ya fara bayyana a wannan fagen na janye jiki da yi musu tawaye shine wani babban malamin fiƙihu mai suna al'imamu Abu Yusuf Malam Jalabatu ɗan Hamud ɗan Abdurrahman, wanda ya yanke alaƙa a sarari tsakanin shi da gwamnatin Ubaidawa, fi awwali khutbatin libani Ubaidin fi Jami'il Qairawan. Juma'ar farko da waɗannan 'yan Shi'a suka kwaci wannan gari da suka kafa limaminsu, ina fata an gane, ya zo ya hau kan mimbari, fa inda ma sami'a ma la ya juzu sama'uhu qama qa'iman. Wannan malami Abu Yusuf da ya ji an fara huɗuba ana tsinewa Abubakar da Umar, ana tsinewa Aisha da Hafsa, sai ya miƙe cak a cikin masallacin Kairawan. Ina fata an gane. Wa kashafa an ra'asihi. Kun san buzaye ne suna yin rawani mai amawali. Sai ya cire buzun, ya cire rawanin gaba ɗaya don a ga shi ɗin ne da gaske. Ina fata an gane. Hatta ra'ahu nas, har sai da mutane suka gan shi fes. Wa masha ila akhiri babin fil jami', ya fita sai da ya taka har ƙofa ta ƙarshe ta masallacin Juma'a, Jami'ul Qairawan, wato masallacin Juma'a na garin Qairawan, garin su mai risala fa jama'a. Wannasu yanzuruna ilaihi, mutane duk suna kallon shi, hatta kharaja min albab, har sai da ya fita daga ƙofar. Wa huwa yaqulu, yana cewa: qata'uha, sun yanke alaka tsakaninsu da musulunci, qata'ahumullah, Allah ya yanke su. Famin hina idhin, daga wannan lokaci, tarakal ulama, shikenan ya wayewa da malamai kai. Duk malamai sai suka bar hudura juma'atihim, suka bar, suka daina zuwa masallacin Juma'a. Wa huwa awwalu man nabbaha ala zalika, shine farkon wanda ya fara faɗakarwa akan haka. Ina 'yan ƙananan 'yan ƙwari waɗanda suke zuwa sun yo digirin su, fallan digiri, kayo digirin ka a Madina ko a Sudan ko a Yaman ko a Masar, kaje sun buga kanka, wai an koyar da kai manhajin salafiya, wai ba a yi wa shugabanni tawaye. Shugabannin sun bayyana da kafircin karara, ba za a yi musu fito na fito a bayyana ka janye jikinka, a sai ka zauna. Ga su nan sun cika Kaduna, sun cika Zaria. Saboda mai duk inda wani mai mulki yake azzalimi, idan ya ji ga wani matashi ya je Madina ya yi karatu ko ya yi Misira, sai a yi marmaza sai a sa wani mai anguwa ko dagaci ko hakimi sai ya dafe shi. Tun suna zuwa umara sai su rinka zuwa, wai ina yaransu da ke karatu jami'ar Islamiyya, sai ana dan kawo dala 200 ana basu. Saboda haka ga su nan sun dawo garin nan, su zo su samu aiki a nan, su zo su karantar da addinin Musulunci da aka karantar da su. A suna nan suna bin dagatai da hakimai, wai za a samar musu aiki, za a rinka ba su 30,000 ko 25,000. Sannan duk inda zai shiga fage na da'awa sai a ce a'a, kai kana yaron arziki mai mutunci kuma kai yaron mu. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka da an same shi sai ka ji ya ce wai ba shi daga cikin manhajin salaf, wai waɗannan zindiƙan da suke kafirci, suke bayyana fasikanci, suna ɗaurewa arna 'yan Shi'a gindi, wai sai ce wai ba za a ɓalle musu ba, wai sai a ci gaba da tafiya tare da su. Saboda me? Ya dawo bai da aikin yi, ya dawo bai da gidan zama, bai da motar shiga, bai da rigunan sawa, shi kuma yana son ya maintaining irin rayuwar da ya fara daga Saudiya. Ba zai yadda ya zo ya fara da rayuwar talauci ba har Allah ya azurta shi. Da haka sai yana makale musu, sai a ɗauke shi a manna jikin hukuma alhazai. Lokacin aikin hajji za a ba shi kujerun aikin hajji guda uku. Da'awa fa ta sunna ba zai ba. Don haka duk zalunci ana yi, sai su ce wai suna tare da su, su ne musu nasiha. A gidan wa waɗannan masu mulkin ake wa nasiha? Kana iya musu nasiha su daina luwaɗi? Kana iya musu nasiha su daina shirka? Kai ɗan bana bakwai ɗan tsako, kana iya musu nasiha su daina zinace-zinace da kafirci da suke yi? Kana iya musu nasiha? Kai asuwa, kana iya musu nasiha su rabu da waɗannan manyan malaman da suke musu tsafe-tsafe? Kun ji abin da malaman sunna suke yi. Ya ga ɓarna ƙarara gata, an hau mimbari an fara la'anatullahi ala Abi Bakrin wa Umar, la'anatullahi ala Aishata wa Hafsa. Sai miƙe, sai cire rawanin shi, kowa ya gan shi, sai fita. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, sun yanke mu daga sallar Juma'a, ba mu sake zuwa. Sai ya fita. Duk malamai sai suka yi tawaye, ya taimake su. In akwai wani ɗan tsako ya je ya ɗanyo fallan digirin shi ko masters ɗin shi ko PhD, sai ya ce a waɗannan wai wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne, wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne. Wai manhajin Ahlus Sunna duk abin da shugabanni suka faɗi wani shiru ake yi. Kai ɗan tsako, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu.
Kar su je su gaya maka wasu ƙa'idoji kawai. A aikace ka bibiyi Siyaru A'lamin Nubala, ka karanta littafin Al'intiqa fi Fada'il Thalathati Al'a'immatil Fuqaha na Ibnu Abdulbarri, ka ji da malaman sunna idan gwamnati ta fito da zalunci suke fitowa su ce ba su amintu ba, ba su yadda ba, ba za a yi shiru ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.